Malam, akwai wata wadda ita kanta ina ganin ta yi nadama a cikin wannan darasi da ya gabata, wanda ba sai mun ambaci sunanta ba, inda take cewa malam, iyayena sun aura min miji, mijin da bana so
Na'am. Mm. Mm.
tsawon shekaru 13, amma har yanzu bana jin son sa, gashi kuma ya yi alkawarin ba zai taɓa sakina ba, in na bar gidan to mutuwa na yi.
Mm. Mm. Mm.
Malam, ban san ya zan yi ba, kuma wallahi ba na jin daɗin zamanmu duk da baya musguna mu.
Mm. Mm.
Ka ji fa malam, baya musguna mata, baya ɓata min, amma ba na son sa, ko da zan yi tarayya da shi ba na gamsuwa, gashi kuma mun haifi yara shida da shi.
Eh. Mm. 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 Na'am. To,
To shi take neman malam wace shawara za a bata.
ni shawarar da zan bata ta yi haƙuri.
Na'am.
Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Sau da yawa mutum yakan ƙi abi kuma shine alheri gare shi.
Mm.
Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum.
Na'am.
Sau da yawa mutum yakan ƙaunaci abu kuma abin ne ya zame masa sharri.
Mm. Mm.
Za ta kalli abu guda uku.
Mm.
Na farko, ta kalli girman Allah subhanahu wa ta'ala, ta san cewa wannan zama ibada ce.
Na'am.
Idan ta musguna ma mijinta, ita tana iya shiga wuta sakamakon saba ma miji, saba ma Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Abu na biyu, za ta kalli alfarman mahaifinta, tunda ba hanyar banza ya sa ta ba.
Mm. Shi mahaifin.
Shi mahaifin, shi dai a tunaninsa yana kyautata ma mijin zato ne yasa ya bashi ita.
Mm. Na'am.
Kuma sai gashi ke da bakin ki kin faɗa kin ce baya musguna miki.
Ba musguna mata.
To tunda bai musguna mata, sai ki yi haƙuri ki ma mahaifinki biyayya. Abu na uku, ta kalli ƴaƴayen nan.
Na'am. Mm. Mhm.
Saboda yanzu in ta fita, misali, in an saka mata ƴaƴa ba za ta iya ɗawainiya da su ba.
Mm. Mm.
In ta ban ma miji kuma tarbiyyar su ta lalace.
Mm.
Dole kowa na buƙatan kowa.
Mm.
Da haka sai ta kalli ƴaƴan nan kuma ta ɗauki wannan abu ya zame mata, Allah ya sa ya zame mata kafara a cikin rayuwanta.
Mm. Mm.
Ta yi haƙuri, saboda inda an samu zalunci ne ko shi ya ce bari zai musguna ko to wannan wani abu sai a ce to gashi. To amma tun da bai yi zalunci ba, kuma na san ban dai sani ba, amma ba za a rasa wauta daban-daban da kika yi masa ba.
Mm.
Saboda irin wannan muna samun matsaloli daban-daban makamancin wannan.
Mm. Mhm.
In ba ta so yarda da shi ma ba ta yi.
Sai ta ga dama.
Abinci ba za ta masa ba.
Mm.
Bare su maganan wanki ko gyara. Wata ta ce kanta haka yadda ka san sabon kamu haka take bari, wai duk dai ya ce ya gaji. Shi kuma ya ce duk sanda ta yi wannan a lokacin son ke daɗa shiga zuciyarsa.
Mm. La hawla wala quwwata illa billah.
To kaga sai ta yi haƙuri, ta kalli Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ta yi wa uba miji, kuma ta duba masir makoman 'ya'yanta, saboda za su zama wani abu daban.
Eh. Mm. Mm.
Eh, in mazaƙar ta fita.
Na'am. Na'am.